Jama'a, ga dalilin da ya sa shugaban ƙasar Amerika ya ƙaƙaba ma ƙasar Iran takunkumi, ya fara yaƙin tattalin arziki da ƙasar Iran. Wato dalilai ne guda biyu zuwa uku. Dalili na farko, wato sun ce sun yi irin wannan abin a ƙasar Venezuela, sun ci nasara. Yanzu sun ce sun yi a Cuba, sun ci nasara. Yanzu gashi za su yi akan ƙasar Iran, kuma za su yi nasara. Kuma wannan abin sun tabbatar da cewa su tabbaci ma suke da shi wannan abin zai yi aiki. To amma kuma sun manta da cewa Iran ba Venezuela ba ce, Iran ba Cuba ba ce. Sun manta da Iran sai an haɗa kaman irin waɗannan ƙasashen guda 100, su ma kaman 100n ƙila ƙala ne za su yi ƙarfin ƙasar Iran. Sun manta wace ce ƙasar Iran. Iran ɗin nan fa ita ne ta hargitsa duniya a cikin 24 hours. Wai ita ne za a ce gayi shekara 40 da wani abu suna cikin takunkumi. Hakan bai hana su biya ma 'yan ƙasansu buƙatu duk ta wani fannin komi ba. Hakan bai hana su ƙirƙiran makamai da har yanzu a duniya suka canza akalan yaƙe-yaƙen duniya a kowane sassa. Su suka canza akalan yaƙin Ukraine da Russia. A 2022 farkon, sorry da Allah, 2023 ne, I mean, farkon fara yaƙin Russia da Ukraine, Iran ta ɗauki drone ta ba ma ƙasar Russia. Daga nan ta canza tarihin akalan yaƙin. Rasha da drone ɗin 20,000 ko $30,000 za ta ragargaji ƙasar Ukraine ta mata ɓarnar millions of dollars a farmaki guda ɗaya. Wani fata za ku yi ƙasar Iran? Sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section saboda mu samu abin da za mu yi bidiyo a kan shi a gaba. Allah ya samu dace.
Wato idan kuka mai da hankali game da abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da kuma Turkiya, akwai wani abu da mutane ba su mai da hankali akai ba wanda yake da muhimmanci ma wannan rikicin da yake shirin barkewa tsakaninsu. Idan ba ku manta ba, Isra'ila ta sha ikirarin cewa Turkiya ita ce next Iran. Duba da su ne barazana, sun ga ƙarfin soji, su kuma ba su su ga kowace ƙasa wanda take da ƙarfin soji a wannan yankin saboda su achieving Greater Israel ɗinsu. So idan ba ku manta ba, dalilin da yasa ita kuma Turkiya take da interest a cikin Syria, saboda Syria tana da border da Isra'ila. So ita Turkiya ta san cewa yaƙi tsakaninta da Isra'ila, it's kind of like inevitable, abu ne wanda ba za ka iya guje masa ba, zai faru. The only question is yaushe zai faru. So idan ka duba yadda abubuwan ya kunno kai cikin 'yan kwanakin nan ko kuma wannan satin, shine interest in Turkiya a cikin Syria shine tana buƙatar duk ran da faɗa zai barke tsakanin su ya zama tana dab da bodan Isra'ila, kamar yadda Iran ta yi ƙoƙari akan Lebanon ta samu Hezbollah a ciki. To ita ba wai so take ta kirkira wasu ba, a'a, ita take so ta samu military base. Wannan military base kuma ta yi amfani da shi wurin yaƙan Isra'ila. Ba ta son Isra'ila ta ɗauki yaƙi ta kai mata kofan gida. Ita kuma Isra'ila ita ma tana son ta kifar da Syria, saboda duk ran da faɗa ya tashi, idan Syria tana ƙarƙashin ikonta, tana dab da bodan Turkiya. Wannan dalili yasa aka ɗauki tsawon 15 aka yi civil war a Syria, aka kifar da Bashar al-Assad. Turkiya take da interest, Isra'ila take da interest, Amurka take da interest, Rasha take da interest. A ƙarshe Turkiya, Syria ta fi aligning da Turkiya yanzu so far. Duba da irin yadda Turkiya ta yi alƙawuran wasu ci gaba da reviving economy na Syria. Yana daga cikin dalilin da yasa wannan military base ɗin da Isra'ila ta striking ɗinsa, Turkiya ta je wurin ta supervising da ne ta inganta ma Syria domin Syria ta samu ƙarfin soja za ta iya kare kanta. Ita kuma Isra'ila ta je ta fasa shi akan cewa ai Syria ta samu ƙarfin soji barazana ne ma Isra'ila. Duba da duk wa'annan abubuwan da yake faruwa, ka san inda darasin yake, inda abu mafi daɗin yake? Ita Turkiya ƙasa ce na NATO. Ita Turkiya tana da defense pact da Pakistan da kuma Saudi Arabia. Idan yau rikici ya barke tsakanin Turkiya da Isra'ila, shin Amurka za ta goyi bayan Turkiya, tunda Turkiya tana ƙarƙashin NATO kuma suna da doka na Article 5 cewa in ka taɓa ƙasar NATO guda ɗaya, duka ƙasashen NATO za su yaƙe ka? Shin za su respecting wannan yarjejeniyar su goyawa Turkiya baya a yaƙi Isra'ila har da Amurka? Kun san ko ba zai taɓa faruwa ba Amurka ta yaƙi Isra'ila. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa ƙarshen NATO ya zo, saboda dole a samu rabuwan kai. Kun yadda kun rubuta doka cewa Article 5, idan aka taɓa ƙasar NATO guda ɗaya, an taɓa duk ƙasashen NATO. An taɓa Isra'ila, Amurka bata goya mata baya ba. Me kake nufi? Yana nufin cewa a cikin NATO din akwai saniyan ware, akwai waɗanda aka fifiko sama da fifiko. Ita Isra'ila da bata cikin NATO an fi respecting ɗinta sama da ƙasar NATO. Zai kawo rabuwan kai tsakaninsu, kuma rabuwan kan nan shine wannan bangon da zai tsage kadangare shiga cikin gidansu. Shine gaskiyar magana. Kamar yanda Saudi Arabia da ƙasashen Gulf bango ya tsage a Middle East, hatta Isra'ila da Amurka suka samu ƙofa suka zo suka mata abin da suka yi, wanda har yanzu shine girbin da ake shukin da ake girba a wannan yankin. Same thing zai faru. Pakistan, Saudi Arabia za su shiga ma Turkiya. Wannan ba magana ne na zai faru ko ba zai faru ba, amma NATO za su ci amanar Turkiya. Guarantee Amurka ba za ta support ɗinsu ba, wanda hakan zai kawo matsala. Ka gane?
So shine abin da nake so mu paying attention, mu ga me zai faru lokacin. Rabuwan kansu ne yazo, Turkiya za ta zama solo biyo ne ta biye musu cewa a lokaci a ki taimakon ta, kuma ita ta taimake su idan yaƙi ya taso, bayan mun san cewa bayan Amurka ba ƙasar da ta kai Turkiya ƙarfin soja a wannan yankin Europe. So wasan zai bugu, za mu sa ido mu ga me zai faru da yardan Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To fa, sakataren Baitul Malik na gwamnatin Amurka mai suna Scott Bessent ya ɗau alwashin sai sun karya gabaki ɗaya tattalin arzikin Iran, wanda sai ya janyo har gabaki ɗaya al'ummar garin sai sun zo sun yi tawaye, sun yi bore, sun kifar da gwamnatin Mojtaba Khamenei. Shine alwashin da suka ɗauka kenan. Sun ci wannan takunkumin da suka sa wa Iran takunkumi ne wanda bata taɓa ganin shi a rayuwarta ba. Kai, sun ɗau alwashin cewa duk wata ƙasa ma da take mu'amala ta kasuwanci, ta cinikayya, kai ta komai ma, ko ma wani irin cinikayya kuke, ko ma wata irin mu'amala kuke tsakanin ku da jamhuriyar musulunci, to gwamnatin Trump, ko in ce gwamnatin wayannan masoya Yahudawan nan, sun ɗau alwashin cewa sai sun hukunta ku. Tun yanzu takunkumin ya fara aiki. Shi wannan takunkumin takunkumi ne wanda sai ya karya tattalin arzikin jamhuriyar musulunci, a cewa su kenan, a faɗar su. Ni a gani ina ra'ayin ne, babu wani irin takunkumi da jamhuriyar musulunci zai iya mata aiki, saboda ƙasa ce wacce tuntuni sama da shekara 47 tana cikin takunkumi, kuma hakan bai hana ta ci gaba a rayuwa ba. Abin da Amurka har yanzu bata sani ba shine takunkumin ta baya aiki kwata-kwata, sai dai ma ya sa al'umma su ci gaba. Shine bambancin. In muddin da wayannan ƙasashe biyu ba su yi joining ɗin gwamnatin Trump ba akan takunkumin da suke sa wa jamhuriyar musulunci ba, abin da zai samu jamhuriyar musulunci. China ta fito ta ce kai tsaye ita ba za ta amince da takunkumin nan, kuma Amurka ba ta isa ba ta gaya mata abin da za ta yi. Shine abin da har yanzu waɗansu mutane ba sa fahimta kenan. Duk wata ƙasa fa da kake gani fa su ake fa Amurka su take ta dinga juya ta, jamhuriyar musulunci ce kaɗai ta ƙi juyuwa. Kuma irin wani abin yana faruwa da mutane su suna murna. Ya za a mutane su dage su ce ba su zama bayin waɗansu azzalumai ba, kuma ku zo ku dinga musu dariya kuna wani wannan? Shine abin da ma wayansu niyyar wayansu 'yan kudancin Najeriya ma suke ban haushi in gansu wai suna supporting ɗan Amurka, alhalin ba san cewa ba sau tari tana da mu'amala da wani ta'addanci da ke faruwa a sassan Afirka ma da wasu guraren. Suna da hannu sosai a ciki, saboda sai da wahalar suke jin daɗi. Ba za su taɓa bari mu ci gaban da za mu kamo su ko za mu tsaya da kafan mu ce ba ma son taimakon su. Kullum so suke kasance a ƙarƙashin bautawarsu. To haka suke so su yi wa jamhuriyar musulunci, kamar da suka sa ƙasashen Larabawa suke control ɗin iyaka son ransu, haka suke so jamhuriyar musulunci ta kasance a ciki. Kuma jamhuriyar musulunci ba za ta taɓa kasancewa a haka ba. An yi empires da dama a baya wanda suka so su kawo ƙarshen jamhuriyar musulunci, sun kasa, saboda ita daban ubangiji ne. Don haka mu ci gaba da jamhuriyar musulunci addu'a. Wannan takunkumin da suka sa jamhuriyar musulunci a cikin takunkumi manya-manyan masu mugun nakasa ƙasa, kuma mu insha Allah za mu ci gaba da jamhuriyar musulunci addu'a cewa Allah ya bata damar tsallakewa wannan takunkumin kamar da ta saba yi a baya an na tsawon shekara 47.